Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Baya assalamu alaikum warahmatullah. Muna karanta wannan littafi mai albarka na littafin Ta'alimul Muta'allim, Dariqat Ta'allum, wanda shine darasi na 8 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 17 ga watan Rajab, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 17 ga watan 1 miladiya ta 2025, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Kai, ruwa faɗi. Ta ila yau dai muna cikin baituka wanda muke karantawa na babuka na wannan littafi mai albarka, babul jiddi ko fasulun fil jiddi wal muwazaba wal himma. A ƙarƙashin wannan akwai baitin da ya ce wa ƙala gairuhu, bayan ya kawo wa anshada Shekul Islam Burhanuddin wa fil jahali qabla al maut maut li ahlihi fa ajsamuhum qabla al quburi quburu wa in imra'an lam yahya bil ilmi mayyitun wa laysa lahu hina nushuru nushuru. To sai ce wa qala gairuhu, wani sai ya ce kai tashi ka da wani. Aqul ilmi hayyun khalidun ba'da mautihi wa awsaluhu tahta turabi ramimu wa zul jahli mayyitun wa huwa yamshi ala thara yuzannu min al ahya'i wa huwa adimu. Malaki cewa akul ilmi, ma'abocin ilimi, hayyun raye ne, khalidun wanda yake dawwama, ba'da mautihi bayan mutuwarsa, wa ausaluhu gabansa, tahta turabi suna ƙarƙashin ƙasa, ramimu waɗanda suka daddage, ma'ana suka rididdige, wazul jahali ma'abocin jahilci, mayitun matacce ne, wa huwa yamshi ala sara yana tafiya akan ƙasa, yuzannu min al-ahya'i ana zatan yana daga cikin rayu, wa huwa adimu alhalin shi rashashe ne, babu shi. Wa qala akhar, wani yake cewa hayatul qalbi ilmun fagatanimhu wa mautul qalbi jahalun fajtanibhu. Yake cewa rayuwar zuciya shine ilimi, ka ribace shi, mutuwar zuciya kuma shine jahilci, ka nisance shi. Wa anshadana a Sheikh al-Ustaz Sheikhul Islam Burhanuddin rahimahullah, zawul ilmi a'la rutabatan fil maratibi wa min dunihi izzil ula fil mawakibi, fazul ilmi yabqa izzuhu mutada'ifan wa zul jahli ba'da al mauti tahta tayaribi, fa hayhata la yarju madahu manirtaka ruqiyal waliyil mulki walil kata'ibi.
Sa'umli alaikum ba'da ma fihi fasma'u fa bi hasrun an zikri kullil manaqibi. Huwa an-nuru kullun nuru yahdi anil ama wa zul jahli marra dahri bainal ghayahibi. To sai mala yake cewa zawul ilmi, ma'abota ilimi, a'ala rutabatan, ma'ana a'ala rutaba, su ne mafi ɗaukakan matsayi fil maratibi, a cikin matsayi, wa min dunihi, wanda yake saɓaninsa, daga ma'ana saɓanin ma'abota ilimin kenan. Izzul ula, ɗaukakar, ma'ana izzar ɗaukaka, fil marakibi, tana cikin abin da yake jama'a. Saɓanin su ma'abota ilimi su ne suke da maɗaukakiyar daraja a cikin dukkanin darajoji gaba ɗaya. Amma saɓanin wanda yake ma'abota ilimi sai ya zamto izzul ula fil marakibi, izzar ɗaukaka tana cikin mutane, shine marakib ɗin, jam'u mawqif ko fil mawakibi ne ma, fil mawakibi, a cikin jama'a mutane su ne mawqif, jam'in mawakib ɗin, jam'i shine mawakib. Fazul ilmi, ma'abocin ilimi, ya buƙa izzuhu, ɗaukakarsa tana ci gaba da wanzuwa, mutada'ifan, tana mai hauhawa, tana nunnunkuwa. Wa zul jahali, shi kuma ma'abocin jahilci, ba'adal mauti, bayan mutuwa, ta tattayaribi, yana ƙarƙashin ƙasa. Kaga wannan ɗaukaka tasa babu ita, ba zai ci gaba da ninninkuwa wannan darajar tasa, yankewa za ta yi. Wa zul jahali ba'dal mauti, ma'abocin jahilci bayan mutuwa, ta tattayaribi, yana ƙarƙashin ƙasa. Ba saɓani shi mai ilimi, mai ilimi ko da ya mutu yana ƙarƙashin ƙasa, ana sake ninninka darajarsa dalilin ilimin da ya karantar da abin da ya koya mutane na ilimi. Fazul ilmi sai ya ce fa haihata la yarju madahu, sam sam, ma'ana haihata ya nesanta, ya nesanta, la yarju madahu, baya fatan samun, baya fatan ya kai ƙarshen sa. Manirtaka, wanda ya hau raƙi waliyil mulki, mataki wanda yake na majibincin mulki, ko wanda ya hau muƙami da mulki baya fatan ya kai ƙarshen wannan mulkin nasa. To shine ya ce fa haihata, ko samsam ya nisanta, la yarju madahu, baya fatan zuwa ƙarshen sa. Manirtaka, dukkan wanda ya hau a ruqiyyal waliyil mulki, matsayin majibincin mulki, matsayin wanda yake ma'abocin mulki, shine walil kata'ibi, shugaban runduna ta mutane, wanda yake jibintar runduna ta mutane, baya fatan a ce mulkinsa ya ƙare. Sa'umli alaikum, da sannu zan karanta a gare ku, ba da ma fihi, wani sashi abin da yake a cikinsa, fasma'u, ku saurara, fa bi hasurun, a tare da ni akwai gajiyawa, an zikiri kullil manaqibi, akan ambatan dukkanin falaloli. Amma sai ya ce zai baka ba'at, wani sashi daga cikinsu. Huwan nuru, shine haske, kullun nuri, dukkanin haske, shi ilimi, yahadi, yake shiryawa, anil ama, akan makanta. Ko shi wannan ilimin kaman shine dukkanin haske da zai shiryar da kai zuwa ga lokacin da ka makance ko akan makancewa da mutum yi, to shi zai nuna ma ya haska ma. Wazul jahali, ma'abocin jahilci, marar dahari, dukkanin wucewar zamani gaba ɗaya, bainal gayahibi, yana tsakanin abin da yake tsananin duhu, shi ba shiga cikin wani hasken. Saɓanin mai ilimi, kaga an ce huwan nuru kullun nur, ko shine haske dukkanin haske, ya hadi, da yake shiryawa, anil ama, daga makanta. Wazul jahili, shi kuma ma'abocin jahilci, marar dahari, wucewa, ma'ana dukkanin wucewar zamani, bainal gayahibi, yana tsakanin abin da yake tsananin duhu.
Sai ya ce huwa zirwatu, ma'ana huwa zirwatu shamma'u, shine ƙolu, ma'ana shine tozo mafi ƙololuwa, ko zirwatu sanami, ana cewa zirwa ƙololuwa ko tozan abu, saman abu. To sai aka ce huwa zirwatu shine tozo ashamma'u wanda yake ƙololuwa, tahami maniltaja, ma'ana ita wannan, ma'ana yana kare dukkan wanda ya dogara da shi, shi ilimi shine huwa zirwatu shamma'u, shine tozo wanda yake maɗaukaki mafi ƙololuwa. Tahami maniltaja ilaiha, yana kare duk wanda ya dogara zuwa gare shi. Wa yamshi aminan fin nawa'ibi, sannan kuma zai dinga tafiya yana mai aminci, cikin aminci, fin nawa'ibi, a cikin fitintunu, a cikin abin da yake bala'i da fitina ko, to zai ci gaba da tafiya shi ilimi. Bihiyan ji ko bihiyan taji wannan su fi gafalatihim. Sannan da shi ilimin bihiyanta ji ko da shi yake tserata wannan su fi gafalatihim, a lokacin da mutane suna cikin gafalarsu. Bihi yartaji, da shi yake motsawa. Wa ruhu bainat tara'ibi, ruhi kuma abin da yake rai yana tsakanin abin da yake tara'if, ya khuruju min bainis sulbi wa tara'if. To shine abin da yake ƙashin haƙarƙari, ruhinka yana cikin ƙashin haƙarƙarinka. To shine aka ce bihi yantaji, da shi yake kuɓuta. Wannan su fi gafalati, mutane suna cikin gafalar su, rafkanar su. Bihi yartaji, da shi kuma yake motsawa, dukkan motsawa da zai da gabatar da rayuwarsa. Wa ruhu bainat tara'ibi, ruhinsa yana tsakanin abin da yake ribs ɗinsa, ƙashin haƙarƙarinsa. Bihi yashfa'ul insanu maraha asiya, da shi yake ceton mutum wanda ya kasance mai saɓo, shine bihi yashfa'ul insanu, da shi ilimi ɗan adam yake ceto maraha asiyan, wanda ya kasance ya wayi gari mai saɓo, ko wanda ya kasance an ma'ana a ranar kiyama mutum mai saɓo ne, to dalilin ilimi zai yi ceto da shi ila darkin nirani, zuwa can ƙololuwar abin da yake ƙasan wuta, jam'un nar, nira, sharril awaqibi, mafi sharrin ƙarshe ita ce wuta ko mafi sharrin ƙarshen mutum a ce ya shiga wuta. To shi da wannan ilimin zai yi, mutum zai yi ceto da shi maraha asiya, wanda ya tafi yana mai sabo, wanda ya kasance ya tafi yana mai sabo, ila darkin niran, zuwa can ƙasan wuta, sharril awaqibi, mafi sharrin makoma ko mafi sharrin ƙarshe. Faman ramahu, dukkan wanda ya neme shi, shi ilimi, aka ce ramal ma'arib, ramal ma'ariba, ya samu dukkanin buƙata, kullaha, baki ɗayanta. Wa man hazahu, wanda ya tattara shi, shi ilimi, faqad haza kullal mabalibi, to haƙiƙa ya tattara dukkanin abin nema, abin da ake nema. In dai mutum ya tara ilimi ya tattara shi, to ya tattara duk abin da ake nema. Huwal mansibul ali, shine matsayi maɗaukaki. Fa ya sahibal hija, ya kai ma'abocin hankali, izaniltahu, idan ka same shi, hawwin, ka sauƙaƙa, bi fautil manasibi, da kuɓucewar abin da yake dukkan wasu matsayai, ko ka sauƙaƙa kanka. Ya kai sahibal hija, ma'abocin hankali, izaniltahu, idan ka same shi ilimi, fa hawwin, sauƙaƙawa kanka, ka sassauta, ka sauƙaƙa, bi fautil manasibi, da kuɓucewar dukkan wasu matsayai, saboda an baka matsayi mai maɗaukaki, dan ka rasa wani matsayi na duniya, Ai ka samu me wanda yake me mansibul ali kenan, matsayi maɗaukaki. Fa in fataka duniya, ko da kuwa duniya ta kubuce ma, baka da duniya, wa ɗibi na'imiha, da daɗin ni'imarta baka da shi. Sai aka ce fa mit, ka rintse idanuwanka, fa mit, ka rintse idanuwanka. Fa innal ilma khairul mawahibi, domin hakika shi ilimi shine mafi alkhairin kyauta wacce za a ba mutum. An gane ko? Wa unshittu li ba'dihim, na rera waƙa ga wani sashen su. Sai ya ce iza magtar, ma'ana iza ma atazzadu ilmin bi ilmin fa ilmul fiqhi aula bi i'tizazi. Malaiki cewa iza ma atazza zu ilmin bi ilmin, idan ma'abocin ilimi ya kasance mai ɗaukaka da iliminsa, fa ilmul fiqhi, to ilimin fiqihu aula shi yafi cancanta bi itizazin, da samun ɗaukaka. Fiqhuddin ko man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din, wanda Allah yake nufin sa da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini. Ka daina buɗe wannan littafin kai. Iza ma atazzazu ilmin bi ilmin, idan ma'abocin ilimi ya kasance ya samu izza, ya samu ɗaukaka da ilimi, fa ilmul fiqhi aula bi i'tizazi, to ilimin fiqhi shi yafi cancanta da a samu izza dalilin yinsa, dalilin koyarsa. Fa kam ɗibin yafuhu wala ka miskin, wa kam ɗairin ya ɗiru wala ka bazi. Yake cewa fa kam ɗibin, nawa ne daga cikin turare, yafuhu yake ƙanshi, wala ka miskin, ba kaman almiski ba ko. Wa kam ɗairin, nawa ne kuma tsuntsu, ya ɗiru yake tashi, wala ka bazi, ba kamar abin da yake aku ba ko, ba na bazu ba ko bazun. To sai aka ce shi wancan abin da yake wannan ɗibin, ya ce nawa ne daga cikin turare za ka samu akwai turare mai ƙanshi, turare yana ƙanshi, wala ka miskin, amma ba kamar almiski ba ko. Duk ƙanshin turare ake nufi bai kai mai ƙanshin almiski ba, haka ake nufi. Za ka samu turare, wasu turarruka yana ƙanshi, to amma wala ka miskin, ba kamar almiski ba. Sannan wa kam ɗairin ya ɗiru, nawa ne daga cikin tsuntsu wanda za ga yana tashi, wala ka bazi, amma ba kaman bazi ba ko, shine wannan akun ko, duk tashin tsuntsu bai kai wancan. Me ake nuna maka? Fifiko akan ilimi ko akan sauran ɗabi'u da kuma daraja da Allah ya baka ta ilimi, duk ta kere dukkanin darajoji. Kamar shi wancan almiski aka ce duk ƙanshin turare bai kai almiski ba, da kuma duk tashin tsuntsu bai kai wannan bas ɗin ba. Ko da za a samu masu tashin, amma ba za su kai daraja, ba zai kai tashin wancan ba. Wa unshittu aidan, sannan na rera kuma dai, alfiqihu anfasu shay'in anta dakiruhu, man yadrusu ilma lam yadrus mafakiru. Yake cewa alfiqihu, fiqihu ma'ana ilimin fiqihu, anfasu shay'in shine mafi tsadar abu, anta dakhiruhu, kai da kake tattara shi ko, wa ma kuntum tadakhiruna fi buyutikum, abinda kuke taskacewa. To aka ce shi fiqihu shine mafi tsadar abu, anta dakhiruhu, da kake taskace shi, kake tattara shi. Man yadrusul ilma, dukkan wanda ya karanta ilmi, to sai aka ce lam tadris mafakiru, baka karanta abin da yake mafi alfaharinsa ba. Duk wani ilimi za ka karanta an ba shi ba, shi ilimin fiqh ko ta'ifu wa lam tazal ma da maqali al ilmu wa darisu. Su da haka to sai aka ce lam tadrus mafakiru, baka karanta wanda yake mafi alfaharinsa ba, in dai babu me ilimin fiqh. Faksif li nafsika ma asbahata ta ma'ana ta jahaluhu, fa awwalul ilmi iqbalun wa akiruhu. Yace faksif, ka nema, li nafsika, ga kanka, ma asbahata tajhaluhu, abunda ka waye gari kana jahiltarsa, ka nemo wa kanka sanin wannan.
Fa awwalul ilmi, farkon ilimi, iqbalu, gabatowa ne, ko zaka gabato ka fara yinsa, ka fara yinsa, wa akiruhu, da kuma ƙarshen sa. Wa kafa bi lazzatil ilmi wal fiqhi wal fahmi da'iyan wa ba'isan lil aqili ala tahsilil ilm. Mala yake cewa kai ku masa magana yana ɗauka hankalin. Wa kafa bi lazzatil ilmi, ya isa ga abin da yake daɗin ilimi. Me yasa ba ka zo nan ba? Zo nan. Wa kafa bi lazzatil ilmi, ya kafa, ya mana ya isa ga abin da yake daɗin ilimi, wal fiqhi da fiqhu, wal fahmi da kuma fahimta. Da'iyan, abin da zai ingiza ka ne, ma'ana abin da zai kai ka ne, wa ba'isan, da kuma ya zamto dalili, lil aqil, ga mai hankali, ala tahsilil ilmi, akan samun ilimi. Yazo wa qad yatawalladu al kaslu min kasratil balgami, ya ce haƙiƙa yana haifar da majina, abin da yake yawaita cin ko ma'ana wa qad yatawalladu al kaslu, ko haƙiƙa yana haifar da abin da yake kasala, min kasratil balgami, abin da yake yawan majina, wa rutubat, da kuma abin da yake danshi, yawan shan abin da yake me zai sa maka danshi, to shine rutubat. To wane yana sa a samu wai yawace yawace me kuke ne kai? Kowa ya dawo nan, ku tashi ku dawo nan. Kuma yasa ba ku da tsari ne? Ku bar nan wajen aka ce kowa ya koma can. Ku bar bayan nan gaba ɗaya ku koma can. Kullum aka zo sai kun karya doka, koma can. Ku je ku tafi can. Kai! Ta ce ku koma can. Yana wa qad yatawalladu al-kaslu, hakika yana haifar da kasala, min kasratil balgami, na daga abin da yake yawan majina, wa rutabat, da kuma abin da yake danshi. Wa tariqu taqlilihi, hanyar karanta ta ita wannan majina shine taqlilu ta'ami, karanta cin abinci, takaita cin abinci. Kila an ce ittafaqa saba'una nabiyan. Kai ina wannan ka gane su, in an tashi za a hukunta su wa'in jana guda. Ka gane ko? Da ba kwaji. Ittafaqa saba'una nabiyan alaihim assalam. A annabawa guda 70 sun yi ittifaki ala anna aksaran nisyani, akan cewa mafi yawan mantuwa min kasratil balgam, yana kasancewa ne daga yawan majina. Wa kasratul balgam, yawan majina kuma min kasratu shurbil ma, yana kasancewa daga cikin yawan shan ruwa. Wa kasratu shurbil ma'i min kasratil akli, sannan yawaita shan ruwa yana daga cikin abin da yake dalilin yawaita cin abinci. Dalilin yawan cin abinci yake kawo dalilin yawan shan ruwa. Dalilin shan ruwa shi yake kawo yawan majina. An gane ko? Dalilin majina kuma ta kawo me? Mantuwa. An gane? Wal khubzul yabisu yaqda'ul balgam. To sai ya ce gurasa wacce take busasshiya tana yanke majina. Dan haka koma cin busasshiyar gurasa a matsayinka na ɗalibin ilimi ko? Biredi busasshe a dinga ci, tunda ba ku da busasshen biredi za ku dinga ci. In kana so ya takaita maka abin da yake ko? Eh, in ya bushe a bar shi a bushe sai a dinga ci. Na? Eh, yan bodin da ake ba su kanzo ko? To yana ƙara ƙwaƙwalwa ko? Kanzo yana ƙara ƙwaƙwalwa. A daina baka abinci, ka gane ko? Sai an iya ba abincin sai a kankaro ma kanza sai a baka. Shi za a dinga baka. Ƙwaƙwalwa ta buɗe ko? To shi yasa ya ce maka wa khubzul yabis. Busasshen gurasa ya qada'ul balgam, tana yanke majina. Wa kazalika aklu zabibi, haka ma cin zabibi ko? Me zabibi?
Eh? Me zabibi? Inabi? Ko? Zabib. Ala riqi ko? Zabibi ala riq. A lokacin da kake jin yunwa shine ala riq. Cin wannan zabibi din. Wala yaksuru minhu, kada ya yawaita daga cin sa, hatta la ya hataja ila shurbil ma, har ya zamto ba shi da bukatuwa zuwa ga shan ruwa. Shi din ma ba a san wannan yawan ta shan ruwan ko. Fa yazidu al-balgam, sai ya ƙara wannan majina din. Wasiwaku, aswaki, yuqallilu al-balgam, yana mai karanta majina. Kada yawaita yin aswaki ko yaushe, a ta aswaki yana buɗe ƙwaƙwalwa, yana washe ƙwaƙwalwa. In ba ka yi ka dinga yi, ka samu itace ka aswaki nan kala kala, ka dinga aswaki, yana buɗe ƙwaƙwalwa. To shi yasa ya gaya maka wasiwaku yuqallilul balgam, shi aswaki yana karanta majina da take a hancin mutum da bakinsa. To kuma in ba wannan majina sai ƙwaƙwalwa sai ta buɗe. Wa yazidu fil hifzi, sannan aswaki yana ƙara hadda, wal fasaha, da kuma fasaha, iya zance da ƙwarewa. Fa innahu sunnatun, kuma haƙiƙa shi aswaki bugu da ƙari sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ko san ma'ana sanniyatun wacce aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yazidu fi sawabi salah, sannan kuma yana ƙarawa a cikin ladan sallah shi aswaki. Idan za ka yi sallah kai aswaki, za a ƙara ma ladan a cikin wannan sallah din. Shi yasa ya ce laula ana shuqa ala ummati la amartuhum biswaki inda kulli wudu'in ko inda kulli salati. Wa qira'atul qur'an, da kuma karatun alqur'ani, shi ma ana ƙara ma ladan kai aswaki kafin ka yi shi. Wa kazalika alqai'u, haka ma amai, yuqallilu albalgam, yana karanta majina. Ba sa aka kaje ka sa hannu kuma ka kakaro kanka amai ko da an ce kuma yana abin nan ko. Wa ruqabat, da kuma abin da yake danshi danshin nan, shi ma yana takaita wannan. Wa tariqu taqlilul akli, ta ma'ana at-ta'ammuli fi manafi'il akli, wa hiya sihhatu wal iffatu wal isaru. To sai ce maka wa tariqu taqlilul akli, hanyar da ake bi wajen karanta cin abinci shine at-ta'ammul, lura, ka lura fi manafi'il akli, a cikin abin da yake amfanin cin abincin, ko manafi, abin da zai janyo maka na amfani wannan cin abincin. Wahiya siha, shine lafiya, wal iffatu ko da kamewa, wal isar, da kuma fifitawa, shine ka fifita. Ana abin da ake nufi wal isar shine ka samu abinci ka ci wanda yake kaɗan, sai ka rage da yawa, sai ka ba da sadakar mafi yawansa. Isar kenan, fifita. Sahabbai wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna fifita buƙatar ƴan uwansu akan tasu, ko da suna da buƙata za su ba da sadaka abu su ce gashi nan, su su haƙura. To halin sahabbai ne. To sai ya ce hanyar da ake bi wajen karanta cin abinci shine lura ta wajen me amfanin cin abincin, dan ka samu wahiyar siha ko dan ka samu lafiya ake cin abinci, lafiyar bauta Ubangiji. Wal ifatu, da kamewa daga sata da kuma ƙwace da sauransu. In ka sa abinci za ka kame, ba za ka yi abin da yake sata ba. Wal isar, da kuma fifitawa, za ka fifita wani ta hanyar bashi abincin, in ka ci kaɗan sai ka san ma wani shi ma ya ci. Wa qad qila, haƙiƙa an ce fa'arun summa arun summa arun shaqa'ul mar'i min ajli ta'ami. Yace aibi ne, sannan kuma aibi ne, sannan kuma aibi ne. Shaqa'ul mar'i ma'ana taɓewar mutum, ko kuma abin da yake halakan mutum, min ajli ta'ami, saboda dalilin abinci. Wannan ba ƙaramin taɓewa ba ce, dalilin neman abinci a ce ka taɓe, wataƙila ka shiga sata ko ka yi kaza, ka yi kaza, ko kuma dalilin abinci ma, abincin yana hana ka ibadu saboda yawan yadda kake cin abinci. Sai an cika ba ko ina, sa aka ka raba cikinka gida uku, kaka cike ko ina, wani cike shi yake gaba ɗaya ko an ce ka raba gida uku, kashi ɗaya abinci, kashi biyu ruwa, kashi na uku shine numfashi. Amma wani duk cike shi yake ko da abincin gaba ɗaya. In ya zauna akan kwano ko ba a magana ko Ba a magana. Ko? To don haka ba za ka yi ƙwaƙwalwa ba kuwa. Duk mai cin abinci kaman abin nan, ƙwaƙwalwa ka tushewa za ta. A ɗan dinga cin saffa-saffa. Ba sai an jika ciki ba, da wani ba zai iya tashi ba. Saboda yadda ya ci abinci, ya ƙoshi. Ai ba za ka samu damar yin karatu da ibada ba dama in kana irin wannan cin haukan. Ko? Asuba ma ba za ka tashi ba. Wani shi yasa aka ce za ka kwanta ka ci abinci kaɗan. San samu in ka ci ba kana ci za ka kwanta ba, sai ka je ka yi taku alal akal taku 5 da sauransu. Ko 10 ka ɗan tattaka, yana zamtowa illa ma da yawa wasu ya haifa musu da matsala lokacin da suka ci abinci suka kwanta take nan. Sai amai suka tashi sai asibiti, ciwon ciki da sauransu an samu da yawa. To ba hikima, ba da an ci abinci ake kwanciya ba. A ɗan bari ya ɗan tsirga ma, ya ɗan narki tukuna ko kai haifa ma da matsala. To shi yasa ya gaya ma yake cewa wannan aibi ne, sannan kuma aibi ne, sannan kuma aibi ne, taɓewan mutum ya zamto mutum ya wulaƙanta saboda dalilin abinci. Wa anin nabi alaihi salatu wassalam, daga annabi alaihi salatu wassalam annahu qala, ya ce salasu nafrin, mutane guda uku, yubghiduhumullahu ta'ala, Allah yana fushi da su, yana kin su, min gairu jurmin, amma ba tare da sabo ba, ba sabo suka yi ba, Allah yake kin su. Na farko al'akulu, ko maci mai cin abinci, mai tsananin cin abinci, mai yawan cin abinci, kasirul akal kenan, shine al'akul, mai yawan abinci, Allah baya sama. Sannan wal bakilu, da mai ruwa, wal mutakabbiru, da mai girman kai. Allah baya son waɗannan mutane guda uku. Girman kai shine kin gaskiya da wulaƙanta mutane, shine tarifin girman kai. Ko da za a gaya ma gaskiya sai ka kibi, saboda ba wanda ya isa ya gaya ma, sannan kana ganin kowa a banza. To wannan shine girman kai. An gane ko? Duk inda gaskiya ta zo ka karɓe ta, qulil haqqa wa in kana murra, kai kuma ka faɗi gaskiya kuma ya ɗacin ta. Sannan ana karɓar gaskiya ko da daga wajen wanda yake ba musulmi ba ne, in dai gaskiya ce za a karɓe ta, sai ka gyara kuskurenka. Allah baya son inna Allah la yuhibbu man huwa muqtalin fakhur, ko wanda yake mai alfahari, mai takama, mai girman kai, Allah baya son shi. An gane mutane guda uku ko? Wata'ammulu fi madari kasratil akli, ya ce da kuma lura a cikin abin da yake madaru kasratil akli, a cikin cutarwar yawaita cin abinci. Wahiyal amradu, daga cikin cutarwar yawan cin abinci shine rashin lafiya, cututtuka, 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 yana haifan ma da cututtuka. Shi yasa lokacin azumi za ga ana lafiya, ba a yawan rashin lafiya, saboda an daina cin abinci tun safe, tun asuba ba za a ƙara ci ba sai magariba, sai ga mutane duk cuta an samu lafiya. Yawan cin abinci yana kawo rashin lafiya, rashin lafiya, rashin lafiya. Sai ya ce wal kalalatu ɗabi'i wa kalalatu ɗabi'i, da kuma abin da yake gajiyawa ɗabi'a, yana daga cikin illar yawan cin abinci, zai sa ka ringa gajiyawa da kasala a cikin ɗabi'arka. Ƙila albidinatu, an ce kuma albidinatu. Albidinatu abin da ake nufi da shi shine mai cika cikinsa da abinci, mai cika ciki da abinci shine bidina. Tuzhibul fidina, ko albidinatu tuzhibul fidina, cika abinci, ma'ana cika ciki da abinci yana tafiyar da ƙwaƙwalwa, shine fitina din. An gane? Hukiya an Jalaisus, ko Jalaisus, haka ne? An rawaito daga Jalainus ko? Yake to annahu qala ar-rumanu naf'un kulluhu, ruman amfani ne yake da shi, ma'ana baki ɗayansa amfani ne. Me ruman? Eh, strawberry shine ko a yanzu ko? Strawberry ko? Eh, shine mana ruman. Ko ba ku san shi ba? Ba ku san ruman ba? Strawberry fa? Eh, ja ne ko? Strawberry. Sun san shi mana. Ga alewa nan ma an yi splash ko? Wacce ake da strawberry din. Kai, ba ku san ruman ba, ku je a yana da 'ya'ya haka jajaye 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 ko? Ka je ka ce a baka ruman. To sai ya ce rumanu Naf'un kulluhu, baki ɗayansa amfani ne. Wasamaku dararun, kifi kuma cuta ne. An gane ko? Kifi cuta ne, ai maiko zai sa kai ta kasala ko? Ai a rage cin kifi ko? Sai ya ce dararun kulluhu, baki ɗayansa cuta ne shi kifi. Wakila an ce kuma a samaku khairun, kifi alkhairi ne, min kasirin ruman, daga mafi yawan ruman ɗin. Ma'ana kifi ya fi alkhairi a ce ka ci ruman ɗin da yawa. Dan kuma ya ce a samaku ko dararun, kifi cuta ne wanda zaka ci ya sa ka kasala. An gane ko? Ba hana ka cin kifi aka yi ba kuma. Wa fihi, a cikinsa aidan kuma itilaful mal, wulaƙantar da abin da yake dukiya ne ko? Shi wannan abin nan ɗin, cin kifin. Wal akalu fawqa shibi'i, ma'ana fawqa shiba'i dararun mahadun, ya ce ci sama da abin da yake ƙoshi dararun mahadun, wannan tsantsar cuta ne, cuta ce ta tsantsa, yana haifar ma da abin da yake tsantsar cuta. Ka ci abin da yake sama da ƙoshinka, sama da yanda ya ishe ka cin abinci, wannan tsantsar cuta ce. Wa yastahabbu bihi, ko wa yastahiqu ne ko? Wa yastahaqqu bihi al-iqabu fi daril akhirah. Sannan kuma shi cin abinci da yake wuce cin, ma'ana cin ƙoshin mutum, mutum yana cancantar uquba, azaba kenan a ranar alkiyama dalilin wannan. Wal akulu bagidun fil qulubi, ko wanda yake mai yawan cin abinci ana kinsa a cikin zukata. Duk wanda yake mayan cin abinci ko a wajen mutane an zo tare a ce kai ba a son wani ya zo, cin sai biya daro guda yake cinyewa shi kadai, dan haka ba a so ya zo taro. Ko shine wal akulu, mai yawan cin abinci, bagidun fil qulubi, ana kinsa a cikin zukata, ba a so ya zo, ja'i'un kenan, mayin waci. In za a bashi daro ɗaya sai ya cinye, a ɗaro masa ya cinye shi kaɗai. Kai shi kuke ta nuna, ai ba shi da ƙiba kuma. Akwai wanda aka ce sama bita ko da ake ɗin nan, irin ɗan ƙaramin nan, menene girman sa? Kilogiram na ne? 1 ne? 1 kilo ne? 5 ne? Kai ya sama bita ƙaramin nan, akwai wanda yake cinye shi kaɗai. In aka tuka masa shi aka dafe shi, shi kaɗai zai cinye shi. To kaga wannan ai ba labari ko ba bayani. Kai wane gashi nan, to ai shine akul din ai ko. Wal akulu, mai yawan cin abinci, bagidun fil qulubi, abin ki ne a cikin zukatan mutane. Wa dariqu taqlilul akli, hanyar da ake karanta cin abinci, an yi akulal ad'imata addasima ko an yi akula ad'imata dasima, shine ya ci abinci wanda yake mai maiko, wanda kana cin kaɗan zai ishe ka. Kaka samu wanda yake ko abincin da yake ba shi da maiko ko kai ta gabza, kai ta gabza, kai ta ci ka kigo shi kaman kwakin nan ko misali ko tsotse ka zai kai ta cin sa, ko ka samu tuwo kai ta gabza ko miyar kuka da sauransu. Duk da an ce miyar kuka tana da amfani ko in kana son ƙwaƙwalwa kai ta shan miyar kuka. Eh kai wannan ba ku ba ka ci kai to shanwa. Taqlilu, ma'ana tariqu taqlilu akli shine an yi akulan ad'imatar dasima, hanyar da ake bi wajen karanta a wannan me yake da suna cin abinci, shine ka ci abincin da yake mai maiko. Wa yuqaddima fil akli al'atafa ko al'altafa, sannan ya gabatar a cikin cin abincinsa wanda yake mai taushi taushi, abinci mai laushi laushi haka shi ya kamata, ko soft ko mai taushi, kai ba mai tauri ba. Idan akwai shayi da sauransu ko irin abin da yake fati sai a fara shan shi ko ka fara da tuwo ko, saboda yana da kaushi yana da nauyi. To haka ce in za ka fara cin abinci ka fara cin mai ɗan sauƙi sauƙi, mai wanda yake a soft ko. Wal ashha, da kuma abin da ake kwaɗai Shi ya kamata ka fara ko ga kaji a gefe sai ka tafi to an gane ko? To ai ne ko abinda to ka fara cin wasalin ko wani abin da yake na sama sama wanda ake buƙatar sa ake kwaɗayin sa, wanda ka daɗe ba kai karo da shi ba, to ka fara da shi. In ma cikin ka ya cika a wancan ɗin shi kaga shi kenan. An gane ko? To shine a fara gabatar da wanda yake alƙaf ko mai taushi, wal ashhad wanda ake kwaɗayin sa, wala ya'kul ma'al ji'an, kada ya ci abinci tare da mayin wata, ko ka dinga cin abinci tare da mayin wata. Jam'u ja'i ko shine ji'an din, jam'i na wanda suke mayin wata. Hannu baka hannu ƙarya ko hannu baka hannu ƙarya, kakka ci abinci tare da irin waɗannan, ba nutsuwa ya isa. Ana iba ko hawan yana dawowa ciki yana dawowa, to aka ce kada ka ci abinci tare da wanda suke mayin wata, ji'an kenan. An gane? Illa idza kana lahu gharadun sahihun fi kasratil aqli, sai da idan ya kasance a tare da shi akwai wata manufa ingantacciya wajen yawaita cin abincin. Idan akwai manufa ingantacciya da shari'a ta yarda da shi cewa kana so ka ci abinci da yawa, to wannan ba laifi. Kamar me? Bi an ya taqawwa bihi ala siyami, kamar misali ya samu ƙarfi da yin azumi da shi, to sai ya ci abinci mai yawa, mai maiƙo mai yawa sosai, ya yi sahur da abinci ya ci ya ƙoshi don ya samu ƙarfin yin azumi. Kaga wannan garin sahihi ne ko? Wannan manufa ce ingantacciya. Wasalati da kuma yin sallah, mutum yana so ya ci abinci da yawa don ya samu ƙarfin yin sallah kamar ƙiyamul layl da sauransu, to sai ya ci abinci da yawa. Kaga gardun sahihun ne wannan. Wal a'malu shaqati, da kuma ayyuka masu wahala, sai a ce to bari a ci abinci a ƙoshi, za a je a ɗauki siminti a kankar ko za a je a haƙa foundation da sauransu. Ana buƙatar ka ci abinci ka ƙoshi, kaka je kana yi ka faɗi. An gane? To kaga wannan gardun sahihun ne. Falahu zalika, yana da iko akan haka, yana da dama zai haka a musulunci, tunda akwai manufa ingantacciya da ta sa zai haka. Lokaci yayi? Eh? Lokaci ya riga ya go? Kai. Shikenan zamu tsaya, zamu tashi akan fasulun fi bidayati sabiqi wa qadrihi wa tartibi insha Allah. Idan Allah ya taimaka sati mai zuwa. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.